Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Masu girma manyan baƙi da muke tare da su, tun daga mai masaukin baƙi har shi mai girma uban ƙasa, wanda alal aƙalli dai ni yanzu na ga abin da na gani, ko ba a ce komi ba, haɗuwa yanzu kusan ta nawa kenan? Kaga ta uku kenan yanzu. To da kuma su malamai waɗanda suke gudanar da ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya, to da kuma su 'yan kwamiti ma'aikata na wannan, falillahi alhamdu wal minna, duk gaba ɗaya ina yi mana fata alkhairi, kuma ina sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko shakka babu na yi farin ciki da wannan ziyara gaba ɗai, musamman wannan shine zama na uku ga abin da ya shahi wannan gida mai albarka, gidan da ya shahi maganar zakka da waƙafi. Kai, addinin musulunci na da hikima da ya shar'anta zakka, tu'khazu min agniyaihim, a karɓo daga mawadata a mayar ga mabukata. Wannan hikima addini ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma zakka ɗaya ta kai a karɓo a tsare, kuma a zo a bayar cikin farin ciki, kuma har wanda Allah ya sa ya ƙaddarci shi bai samu ba zai farin ciki da wani ya samu, wata rana kuma wanda bai samu ba kuma sai ya zo ya sama. Da daman gaske inda duk mun ka samu kanmu a wurin sha'anin raba zakka, farin cikin da muka gani idan an je a taimaka ma mutane, to wannan yana faranta mana rayuwa ƙwarai da gaske. Har dai wancan lokaci sadda ba mu shiga halin da muka shiga ba, wanda idan an ka fara rabon zakka aiki ne wanda sai dai ka gaji, wata rana ka nemi uzuri, a tafi nan, a je nan, a tafi can, wani lokaci a tsera a jera gunduma kaza, kuma duk abin sha'awa a je a yi aikin nan. Wani lokaci a za a dawo ma ƙarfe 12 na dare, a je dabbobi, ababen gona, hatsi, watan kayan gona, kuɗaɗe, duka an daɗe ana yin wannan. A raba zakka kuma nan take a zo ga maganar waƙafi, kuma abin sha'awa nan ma take sai kaga an samu wani sabon waƙafi da yawa. To amma abubuwan sun yi ƙasa ta wani ɓangare. Yau mafi yawa abin da muka gudanarwa abin da ya shahi sha'anin waƙafi ne. Ɓangaren waƙafi ya zo ya rinjayi ɓangaren zakka, wanda ko in so samu ne ɓangaren zakka kullum ya ƙara sama, duk da shi waƙafi da ɗaɗɗan abu ne wanda shi wanda bai da damar zakkan nan zai yi waƙafi. Ko a shekarar da hukumar zakka da waƙafi suka zo ziyara a Sokoto, a lokacin da shi malam ya kai su, suka ga waɗannan 'yan uwa marayu da aka zo da su, suka ga irin shirin da aka yi masu, wannan abu ya ba mu sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma an girgiza ga wanda ya irin wannan tunani, wanda gaskiya a wannan lokaci ga huɗuba ma ta Juma'a sai da muka keɓe maudu'i muka yi wannan, muka yi huɗuba, muka yi bayani. Kuma dalilin wannan ma ne ya ƙarfafa mana gwiwa na wani tsari da muke da shi, muna roƙo a yi mana addu'a, amma ba a matsayin hukumar zakka ba, a matsayin cibiyar Sheikh Abdullahi Gwandu ta musulunci, wanda ita wannan cibiya ɓangaren marayu tana nan tana aikinta na abin da taka iyawa. Don yanzu haka dai tana da riƙe da marayu 94, wasu su kai bakin karatunsu dai. To amma yanzu tsarin da an kai da masharu'i har an ka bi ɗori, to ƙoƙarin kafala ta gaba ɗaya, kafala ta gaba ɗaya, a ba su abinci, a ba su abin sha, a ilmantar da su. To shi a dalili muka yi wannan tsari, kuma muna nan muna ta ƙoƙari ya zama cewa Allah ya taimaka koyi da jin irin abin da an ka yi. Kuma marayun da muke son mu ɗauko, don wallahi azimi yanzu a jihar Zamfara za ka je cikin ƙauyuka ka isko marayan da Babu uwa, babu uba, babu kaka na wajen uwa, babu kaka na wajen uba. Kai wallahi kana samun yaran da ba bai san kowa ba. Ko kwanaki nan ba an tsinci wani yaro ba, uwayen duk sun wace, an kakkashe na kashewa, bai san inda ya ba, kuma yaron bai iya faɗin gagarin da ya hito. A cikin dazuzzuka marayu, ba don ma har masu malamai masu makarantun allo suna ɗaukowa ba suna mi da irin wasu wurare da an kai kamar nan Bungudu da an kai gidan marayu wanda sun yi abin nan da ku, wanda ma abin nan kwanaki suna faɗa irin gonar dabinai da an ka dasa, har ya zan sun ɗauko marayu waɗanda ba su da gaba ba su da baya. To ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi wanda aka ta ƙara koyarwa daga nan kuma sauran wurare ana koyo, muna roƙo ga Allah ya ƙara ƙarfafawa. Kuma irin jajirtattun mutane da Allah ya bayar a nan, muna roƙo ga ko'ina Allah ya sa a same su, da kuma jajirtattun ma'aikata, domin su suna sha'awar su ba da gudunmawa idan in sun bayar ta ɓangaren waƙafi ne ko zakka. Kana farin cikin ka ba da zakka a raba ta yadda Allah ya ce, sai kai farin ciki ka sauke nauyi, su ma waɗanda kabba su ma sun sauke nauyi. To Allah sa albarka ga wannan bawan Allah da ya ba da wannan zakka. Allah ya sa albarka ga wannan hukuma ta zakka ƙarƙashin jagorancin Injiniya Malam Muhammad Awwal Mai Doki, Sadaukin Sokoto. Mun tahi da mu an karɓo zakka, kuma ga mu da mu mun ga shaidar rabo. To Allah ya unhwana waɗanda sun ka unhwana, Allah ya sa musu albarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda kace, muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan ba Allah ya gwada mana da yawa daga cikin attajiran Sokoto sun yi koyi da shiya, don ba shi kaɗai ne ba, akwai su da yawa. To muna fatar wannan aiki ya zamo zai zamo wanda na gaba gaba wurin samun ladan wannan kasancewar ya yi aikin ƙwarai, kuma wasu da za su biyo ba insha Allah muna kyautata zun zai samu lada a cikin wannan. Ba tare da bata lokaci ba, kasancewar lokacin magariba na kusantowa, zan amfani da wannan dama in kira uba shugaba kuma uban doma Arkilla, Alhaji Aliyu Hassan Diman, domin ya yi mana jawabi na uba a wannan taron insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban zakka da wakahi na jihar Sokoto, Injiniya Muhammadu Lawal Mai Doki, Sadaukin Daular Usmaniya, mai girma shugaban zakka da wakahi na jihar Zamfara, kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Zamfara, wanda ya yi tattaki, babu batun bakunci ga mutumin Zamfara Sokoto. Duk uwa ɗaya uba ɗaya muke, Sokoto, Kebbi, Zamfara, babu wani bambanci. Rabon da an kai an dai samu ci gaba, amma muna nan ba mu rabu. Musamman ta a gonar sanata a zo a hidda zakan nan kamar yadda Allah ya ce a yi, tare da malamanmu su Mallam Muhammadu Ɗan Gande da Ɓagarawa da sauran sarkin malamai da alƙalin malamai da sauran malamai duka, da kuma 'yan kwamitin mai girma Saraukin Sokoto waɗanda sun ka jajance kamar wanda ya jajance, wanda ya yi tsaye bil haƙƙi tsakani da Allah shi abubuwan ga haka su ma 'yan majalisa ta yi. Muna godiya ƙwarai ga yadda kuka gudanar da ayyukanku kamar yadda Allah ya ce a yi, a amso a ba talaka kai tsaye. Babu inda talaka ka samu abu kai tsaye halin yanzu, babu kisa komi, babu tsaya liƙe-liƙe kamar hukumar zakka da wakafi ta jiha. Kurun a kire talaka bai san hawa bai san shida ba, a ce taho gashi yana waɗe a ƙashi kai sai shiga ɗaya ga abu an danƙa mishi, babu tukuici, babu ko gode abu ba mu sun kai, ko ka ce ka gode ba mu da buƙata, ka dai tahi wa da Allah ya ce a yi.
Musamman gwamnatin jihar Sokoto da majalisar mai alfarma sarki musulmi da shi sanata wanda aka jajance ƙoƙari, kamar da ni faɗa muku, ƙwaruwa ta wata yawa ko ina ya kama shi kai, shi ba masallatai ba, shi ba abubuwa ba, shi ba tallafa mutane ba, ba harkar zakka da kai ba, kuma ba wuri guda ba, duk jiha da kuma wasu makwabtanmu na ko ina, bai bar ko ina ba. Muna fata Allah shi ba mu masu koyi da shi waɗanda ka tasowa, musamman da irin ɗanai mai girma gwamna da sauran waɗanda ka tasowa, Allah ya sa su ci gaba da koyi da shi. Kuma gaskiya mai girma gwamna, kamar nika faɗa muku, aikin da shi kai ba na shekaru ne na ba, na shekarun irin su uba ne na, saboda irin yadda shi ka gudanar da abubuwa na ko ina shi taɓa wani abu, kai ma da kanka ya sha ma kai, amma baka san wanda kai ba sai ka ji an shi. Akwai matsalar yankan kaji, an daɗe ana yankan musai don masu yankan kajin nan ba su yin su bisa ka'ida, amma yanzu ya sa an bi wurin nan a duba training kamar yadda aka yi na musulunci, an yi musu semina, an faɗa musu yadda suka ƙara ko sun iya, an ƙara faɗa musu. To da gyaran masallatai yanga, kamar da ni faɗa muku, masallatai duk da ya buɗe a ƙauye an gyara musu masallaci. To don haka muna fatan Allah ya sa mu samu masu jagoranci irin waɗannan su yi tsaye bil haƙi da hanyoyi da mi ga su can hanyoyin Arkilla babu ji babu gani da aka da ko ina an yi gidan Igwe Tunduri, ai ga sunan dai. Allah ya saka mai da alheri, shi ba su ikon yi saboda shi, da mu da su shi ba mu ikon bari saboda su. Allah ya jagorance mu, shi ba mu lahiya da zama lahiya. Duk waɗanda adda hannu ga kafa zakkar gada wakahi, daga gwamnati har majalisar mai alfarma har ciyaman sadauki har jama'ar da sun ka taho da Kabi, Zamfara, yan uwanmu da duk wanda ka ba da goyon baya, Allah ka ɗaukaki abin nan, shi ɗaukake su, ya saka musu da mahilicin alheri. Allah shi ba mu lahiya da zama lahiya, kuma Allah shi gwada muna baya ga kinafin. Allah shi muna tsaye, shi muna maganin su. Allah shi muna tsaye, shi gwada muna baya.
Da gaske Allah ya saka da alkhairi. To kamar da aka sani, dalilin taron ma nan yau shine rabon zakar da aka anso ta dabbobi da gonar mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, tsohon gwamnan jihar Sokoto. To insha Allah ta'ala zan yi amfani da wannan damar in kira daraktan raba zakka, Dr. Muhammad Lawal, domin ya gabatar da waɗanda za a ba wannan zakkar. Kamin isowarsa insha Allah, bayan kammala an ba waɗanda Allah ciyar wannan zakkar, an za a yi addu'a ga wanda ya ba da wannan zakkar. Kuma bayan kammala addu'a an sallame su, insha Allah baƙi da muke tare da su za mu gangara ƙasa domin su shaidi wata gona da aka keɓe aka yi domin waɗanda suke son su wa uwayensu hidima, ya zan su ma sun shuka wani alkhairi da zai dinga iske uwayensu. Insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda bayanai suka gabata, bisa ga umarni na shugaban wannan hukuma da kuma tsarin da aka yi, muna da sunayen waɗanda suka amfana da wannan zakka kamar haka. Na ɗaya akwai Malam Muhammadu Ɗan Ali daga gundumar Arkilla, shi zai samu nage mai lamba 1. Sai Liman Bala Fannare daga Kammata Wamakko zai samu nage mai lamba 4. Sai Habibu Audi daga Wamakko zai samu akuya. Sai a marayu na UK Jarma Academy za su samu maraƙi mai lamba 3. Sai Amilina Alaiha, kamar yadda shugaban ya bayani, za a samu nage mai lamba 2. To wannan shine bayanin yadda aka hito da wannan abu. Ubangiji Allah ya ba da lada. Muna ƙara godiya ga malam da kuma shugabanmu na gundumar Arkilla, Allah ya taimaka. To bisa ga tsari, Babban baƙonmu, shugabanmu na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, zai gabatar tare da sauran malamai da oyaye da annan bisa ga jagorancin mai girma Sadaukin Sokoto, shugaban wannan hukuma mai albarka.
Da wannan muke gayyatar su domin halartar wannan wurin da kuma yawa. Insha Allah, kamar yadda aka tsara, kamar yadda aka tsara, dukkanin waɗanda za a ba wannan zakka, hukumar zakka da waƙafi ta tanadi abin da za ta ba su domin na mota su tafi da shi. Da haka duk wanda aka ba maraƙi ko maraƙa, akwai abin da za a ba shi, haka ma wanda za a ba akuya.
Za mu fara da akuya.
Habibu Audu. Daga Wamakko.
To, Malam Habibu Audu, ga wannan zakka wadda aka gabatar maka ta wannan akuya, zakkar da aka karɓo daga mai girma sanata. Haka kuma ga kuɗi 20,000 ita hukumar zakka da waƙafi ta baka. Na'am. To sai a yi addu'a.
Kawo ta kai Juli. Kai baka ji Hausa, Juli? Eh? Ko kai ma na abin ga za ka yi muna?
Allah ya saka da alheri, Allah ka biya shi, Allah ka ƙara ƙara mai ci gaba. Duk inda ya samu lafiya, Allah shi ƙara mai jagora.
An sha abikka kana ko baka in mata in amsa ni in wuce dai cikin gari. Eh? Kana yi mata? To shikenan, alhamdulillah, to wuce. Wuce. Yawa, to shi ne
A ga mata.
Ina lambar ta yake?
Ba shi ga mata
Kuma cikin ikon Allah, waɗanda suka da haka dabbobi sun ce wannan maraƙa tana da juna biyu, sai muna ƙara kuma Allah ƙara sa albarka.
Ina mai?
To.
A ba malam mai.
To ita mai ɗakin wanda aka ba ko? To malama, ga wannan nagge wadda hukumar zakka da waƙafi ta hannanta maki bayan ta karɓo daga mai girma sanata sarkin yamman Sokoto. Ga ta an miƙa maki tare da waɗannan kuɗi 5,000. To bismillah.
Masha Allah, alhamdulillah.
To gashi. Ɗan da
Kunnan
Masha Allah. Allahu akbar.
Masha Allah.
To Allah ya jije ki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. To shikenan. To sai na gaba.
Sai na gaba.
To ki bari a jaye, amma tun da kina ita. To shikenan. Liman Bala Fannare ina ki? To liman da can zai tsaya kenan, na ga sai an tsaya liman da nan. Bari mallam ya isko ka. Dama dan uwanka da liman.
Allah gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am. Da can eh? Ya tsaya nan ko?
Tsaya nan liman ya tsaya. Tsaya ga kinan ga mallam.
To, assalamu alaikum imamu. Masha Allah. To ga wannan nagge wadda aka miƙa maka a matsayin zakka wadda aka karɓo daga mai girma sarkin yamma. To ga ta an miƙa maka tare da wayannan kuɗi 5,000 don isar da ita zuwa gida. Na'am.
Allah ya albarka. Zuriya ce Allah ya sa mata albarka. Allah ya sa mata albarka. Allah ya gafarta mu hari.
Amin.
Uwaye maza mata da Allah ka ji su, Allah ka
Amin, amin. Sai su ma'aikatan kuma a yi ma ma'aikatan addu'a.
Ma'aikatan su ko duka taron Allah ya Ranka hidi su ne Allah ya gafarta mana.
To amin, amin. To masha Allah.
Amin. Bismillah, ina yana yare yake girma.
Har kun kai ga naku maraƙi.
To, masha Allah.
Ina kuɗi? Ga kuɗi 5,000.
To, masha Allah.
Ina malam ɗan gande? Ko ai.
Lalle kam. Allah ga hata malam. To.
Marayu ko ku?
Eh, ga sunan su ne. Lalle, bismillah. Bari ya bayar.
To, su
Duk suna yi.
Suna nan.
Eh.
Ga sunan ne.
Ashe ba su
Da su maza.
Ashe barbare bai tsoro. Iye.
To, ai ba barbare.
A ba ce komi ba.
Ina suke?
Ga sunan ne kuma ga waɗanda su ne.
Ga matansu, ga mazansu nan.
Ga kuɗin.
Sai an kai kusa.
Malam Faruku.
Da Modu. Ka san Borno ba a Borno ba Modu.
Assalamu alaikum. Malam Faruku, ga zakka daga Sanata Ali Maga ta shugaban da kafi Lawan Mai Doki, Lawan Mai Doki, wanda Allah ya sa lokacin da aka duba cikin wa suka cancanta a ba su wannan zakka taku jama'a wadda ake tallafa ma tana cikin, saboda maraici. An sani da an ce maraici, to an san akwai matsala. Aka ce a baku wanga sa tare da waɗannan kuɗi 5,000 domin ku samu wadda kuka kai shi inda kuka buƙata a kai. Yanzu sai ka riƙa kai gobe. Riƙa. Ina mai kallo?
Tsoro.
To, ku riƙa.
Masha Allah, tsoro. Ina mai ɗaukar su hoto ga san tsoro.
To yanzu sai addu'a.
Masha Allah.
Shi malam To, shi
A kai ka yi mallam ko.
Mun sa yara su yi addu'a tukunna.
Wai su yi na sun gode.
Insha Allah ta'ala, bayan hannun ta wannan zakkar ta dabbobi ga wanda Allah ya ciyar, za mu kira ɗaya daga cikin wanda suka amfana kuma ɗalibai marayu na UK Jama domin mu samu tabarrakin su yi addu'a ga wanda ya ba da wannan zakkar. Sumayya.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم Ya Allah, wannan mutum da ya bayar da zakka, Allah ka cika mishi burin shi. Allah ya sa lada ne a Wanda bai da Allah ka bashi.
Amin.
Wanda adda Allah ya ƙara mishi. Wanda yake son yi wannan abun Allah ka ƙara buɗe mishi iyawan shi. Ya Allah, ba jirma Allah ka sa shi aljannan firdaus. Allah ya ƙara mishi buɗin alkhairi. Allah ya kare zuri'an shi. Baba Lawan, Allah ka ƙara ba shi iko.
Amin ya
Waɗanda adda Allah ya ba su.
Amin.
Waɗanda adda ba su da Allah ya ƙara musu.
Amin.
A cika da fati.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To insha Allah za mu kira kuma malam domin ya
Shikenan, welcome. Eh? Masha Allah. Au, to amma sai mu jaye mu abin ko a riƙe shi, na ga yana yawwa ɗaya gaba kaɗan. Eh.
Oh, bai, babu. Dama bai da ƙawa.
Kana ai. Don a sallame su sai ga dabbobin sun ga sun kewaye da su.
To, mu fara malam.
Akaramakallah. Akaramakallah. Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Na'am.
To jama'a, ai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.